Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta musanta zargin da ake yaɗawa cewar shugaban ba shi da lafiya, hakan ya sa ya ƙauracewa halartar taruka da zuwa ofishinsa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce akwai wasu jihohi 15 na arewacin Najeriya da za su iya fuskantar ambaliyar ruwa yayin da ake sa ran samun ruwan sama mai yawa tsawon kwanaki 4. A nan ma gwamnatin tarayyar Najeriya ta tabbatarwa da likitoci da sauran ma'aikatan lafiya cewar za ta biya dukkanin bashin albashin da suke binta tsawon watanni 7. Yayin da mutane 18 suka jikkata bayan da wata mota ta ƙwace a jihar Jigawa. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Litinin 17 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 11 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su har ma da wasu ƙarin labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta musanta labarin da ake yaɗawa cewar shugaban Bola Ahmed Tinubu ba shi da lafiya. Cibiyar binciken ƙwaƙwaf ta duniya ce ta rawaito cewar an tafi da shugaban ƙasar waje cikin gaggawa saboda fama da rashin lafiya da yake yi. Rahoton da ICIR ta fitar ya nuna cewar shugaban ƙasar ya ƙauracewa ayyukansa tare da halartar taruka na wasu kwanaki saboda fama da yake da rashin lafiya. Dalili kenan da ya sa mataimakinsa Sanata Kashim Shettima ke wakiltarsa a taruka da jagorantar ayyukan ƙasar. A cewar rahoton na ICIR, fadar shugaban ƙasar ta soke dukkanin wasu shirye-shirye na shugaban tun farkon makon jiya saboda fama da rashin lafiya da yake. Sai dai fadar shugaban ƙasar ta musanta labarin. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan labarai da dabaru Bayo Onanuga ne ya musanta. Ya ce shugaban yana ci gaba da zuwa ayyukansa, sannan kuma yana zuwa suna ganawa da shugaban ƙasar, haka kuma a lokuta da dama suna tare. A cewar Onanuga, ko a ranar 5 ga watan Agusta suna tare da shugaban ƙasar a ofishinsa. Da aka tambayi Onanuga ko me yasa shugaban ƙasar baya halartar taruka tun farkon makon da ya gabata, sai ya bada amsa da cewar shugaban ne ya zaɓi yin aiki daga gida. Ya ce babu wani abu na rashin lafiya da ke damun shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta tabbatarwa da likitoci da sauran ma'aikatan kiwon lafiya na ƙasar cewar za ta biya dukkan bashin da na albashi na watanni 7 da suke bi kafin ƙarshen watan Agusta da muke ciki. Ministan Lafiya da Walwalar Jama'a Farfesa Ali Pate ne ya tabbatar da haka a wani taron haɗin gwiwa da shugabannin manyan ƙungiyoyin ma'aikatan lafiya a Abuja. Wannan mataki ya biyo bayan wa'adin kwanaki 21 da ƙungiyar likitoci ta ƙasa NMA ta baiwa gwamnati domin magance matsalolin walwala tare da barazanar yin yajin aiki a ƙasar. A baya-bayan nan dai ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma ta ƙasa ta dakatar da yajin aikin gargaɗi bayan shiga tsakani da masu ruwa da tsaki suka yi. Domin kaucewa sake samun cikas a ɓangaren kiwon lafiya, ma'aikatar lafiya ta shirya babban taro na musamman da ya haɗa da wato ƙungiyar likitoci da kuma ƙungiyar ungozoma da masu jinya da kuma haɗin gwiwar ma'aikatan lafiya tare da wakilai daga ma'aikatar harkokin jin ƙai. Bayan taron, Farfesa Ali Pate ya jaddada ƙudurin gwamnati na biyan bashin albashin da suke bi tare da nuna cewar shugaba Bola Ahmed Tinubu na shirye Domin magance matsalolin da suke kewaye da tsarin kiwon lafiya a Najeriya. Shugaban ƙungiyar likitoci ta NMA, Farfesa Bala Audu, da shugaban ƙungiyar JOHESU na ƙasa, Comrade Kabiru Minjibir, sun bayyana fatan cewar gwamnatin za ta cika alƙawuran da ta ɗauka, domin hakan zai iya hana faruwar yajin aiki da ake sa ran farawa a nan gaba. Rahotanni daga jihar Jigawa na nuni da cewar mutane 18 ne suka jikkata yayin da wata mota ta ƙwace a ƙaramar hukumar Ringim ta jihar. Motar dai na ɗauke da magoya bayan jam'iyyar APC da ke rakiyar gwamnan jihar, Malam Umar Namadi, yayin wata ziyara da ya kai ƙaramar hukumar Ringim a jihar jiya Lahadi. Mutanen da lamarin ya shafa na daga cikin waɗanda suka fito domin tarbar gwamnan a bakin hanyar ƙauyen Yakasawa, tazarar kilomita 2 zuwa Ringim. Wani da lamarin ya faru a kan idonsa ya ce motar ta ƙwace ne inda direban ya kasa sarrafa ta kuma ta nufi kan mutane waɗanda ya sa suka jikkata. Da aka yi gaggawar kai su asibiti domin ba su kulawa ta musamman. Ya ce wato mai magana da yawun hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC reshen jihar Jigawa, Badruddin Tijjani, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce sun fara bincike kan dalilin da ya haifar da hatsarin. Haka kuma wato gwamnan jihar Jigawan Umar Namadi ya je Ringim ne domin halartar wani taro da gwamnatinsa ta shirya. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa. Labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi gargaɗi kan cewar wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka mutane tare da wani jami'in ɗan sanda a jihar Kwara. 'Yan bindigan sun kai harin ne a Babanla da ke ƙaramar hukumar Ifelodun a jihar. Bayan kai harin, tawagar jami'an 'Yan sanda da sojoji da kuma jami'an DSS har ma da 'yan sa-kai suka ziyarci wurin domin ganin komai ya koma daidai. Mutane biyar aka hallaka da jami'in ɗan sanda guda. Harin dai ya tilastawa mutane barin gidajensu a ƙauyen. Rundunar 'yan sanda a jihar Kwara ta tabbatar da faruwar lamarin. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Adetoun Ejire Adeyemi, ce ta sanar da haka a wata sanarwa da ta fitar. Ta ce 'yan bindigan haye kan babura suka kai hari a ranar 8 ga watan Agusta da muke ciki, kuma sun kai harin ne a ofishin 'yan sanda da wata kasuwa. Kwamishinan 'yan sanda a jihar ya baiwa jami'an tsaro umarni domin ganin sun tabbatar da komai ya koma daidai a jihar. Sannan ya yi wata ganawa da Sarki Oba Yusuf Alabi Arojojoye na biyu da ke mulki a Baballa domin ganin an shawo kan lamarin. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za a samu ruwan sama mai yawan gaske daga ranar 10 ga watan Agusta zuwa ranar 14 ga watan Agustan da muke ciki. Sannan ta yi gargaɗi ga wasu jihohi 15 na arewacin ƙasar da ka iya fuskantar ambaliyar ruwa. Ma'aikatar muhalli ta ƙasa ce ta aike da saƙon gargaɗin a wata sanarwa da daraktan kula da sashen zaizayar ƙasa da ambaliyar ruwa, Malam Usman Abdullahi Bokani, ya sanya wa hannu. Daga cikin jihohin da ka iya fuskantar hatsarin ambaliyar ruwan akwai Kano, Kaduna, Katsina, Kebbi, Bauchi, Adamawa, Nasarawa da Kwara. Sauran jihohin sun haɗa da Niger, Taraba, Jigawa, Yobe, Zamfara, Sokoto da Borno. Sanarwar ta buƙaci jihohin da suka wato da su ɗauki matakan da suka kare musamman na kariya domin tseratar da rayuka da lafiya da dukiyoyin jama'a. Sannan ta buƙaci masu ruwa da tsaki da su dinga yin gaggawar sanar da wurin da aka samu ambaliyar ruwa domin ɗaukar matakin gaggawa. A nan kuma jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga sama da 100 a ƙauyen Makakkari da ke ƙaramar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfara. Lamarin ya faru jiya Lahadi yayin da jirgin sojin Najeriya ya kai wa 'yan ta'addan hari. Mai sharhi kan sha'anin tsaro Zagazola Makama ya ce jami'an Operation Fansan Yamma ne suka samu nasarar gano 'yan ta'addan a yankin Sunke, Kirsa da Burukushe. A cewarsa, 'yan bindigan fiye da 400 ƙarƙashin jagorancin shugabanninsu sun gudanar da wani taro a dajin Makakkari yayin da suke shirin kai hari Nasarawan Bukkuyum. Rahotannin sun nuna cewar 'yan bindigan sun haɗu ne da nufin kai hari ramuwar wato harin ramuwar gayya ga jami'an tsaro bayan hallaka su da aka yi a wani hari da jami'an suka kai musu a baya. An hallaka da dama daga cikin 'yan bindiga har ma da shugabanninsu da kuma lalata ababen hawansu da makamai. Mutanen ƙauyen Adabka da ke ƙaramar hukumar Bukkuyum da 'yan bindigan suka nufi kai wa hari sun yi aniyar yin hijira saboda fargaba akan shirin na 'yan bindigan. Daga bisani kuma jami'an sojan sun kwashe wasu daga cikin mutanen ƙauyen da ke shirin guduwa. Masu kallo da sauraro, duka-duka labaran kenan. A madadin Khadija Ahmad Tahir, shugabar sashen labarai, da abokanan aiki Amina Abdulrahman Hassan, Husna Ahmad da Asiya Abdulsalam. Sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.